Menene hukuncin kuɗin tsintuwa alhali kana cikin tsananin buƙata? Sako daga masoyinka dan Allah kuma takwaranka Isa Sa'id Saleh daga Jos.
Shaikhul Islam rahmatullahi alai a cikin Fatawa Kubura nasa a volume na 4, namba na 220, ya yi magana a kan wannan matsala ɗin, cewa idan abin da ka tsinta ɗin nan yana da ƙima, kana ɗauka ka ci, wannan bai halatta ba, haramun ne a Musulunci. Wajibi ne na farko ka yi cikiya. Dogaro da hadithi da yake na Zaid bin Khalid al-Juhani rahmatullahi alai, wanda yana Bukhari yana Muslim. Bukhari rahmatullahi alai ya kashi a hadisi na 91 da yake bayani akan at-ta'arruf, cewa wa'arif wi'a'aha wa ifasaha, ka yi ƙoƙarin fahimtan wato kaman jakan abun da igiyar da aka ɗaure. Wato in ka tsinci abu, ka fahimci siffarsa ta hakika mai ka tsinta. In telefon ne, wani brand ne, me sunansa, Samsung ne ko Apple ne, na wane shekara ne, Pro Max ne ko kaza, ka fahimce shi. In ka fahimce shi mai kyau, sannan iya da screen guard ko bayi da shi, muna fahimta, cover nsa wani iri ne, sai ka fahimta. In ka fahimta, sai ka yi announcement, sanarwa. Sanarwar nan ana so a yi kamar na shekara guda ne. Shekara ɗaya ake bincike, sai ka yi shekara guda kana bincike a kai. In abu ne mai kima, complete one year za a yi. Malamai suka ce wajen ma yin one year shine za ka samu kaman inda jama'a suke taruwa, kaman sau 2 a wata ko sau 3 a wata, mafi kankan da sau 1 a wata, sai ka ce, "Da Allah, na tsinci wata waya, in akwai wanda yadda wata waya tasa, muna bukatan ya zo ya bayani." Ko ka ce, "Na yi tsintuwan wani abu na muhimmi da ake yawo da shi a aljihu daga lokaci zuwa lokaci, in akwai wani wanda nasa ya bata, to sai ya zo ya yi bayani." Kar ka faɗi sunan cewa Apple ne ko Pro Max ne ko kaza. In rashin gaskiya yawa, wani ma ba nasa zai ce nasa ne. Kuma kar ka yi irin bayani irin yadda na ji ana ba da labari a gida cewa wai wani ne ya tsintuwa, sai ya samu jama'a, sai ya ce musu, "Ka yadda abinka?" Ya ce, "E." "Kuɗi ne?" Ya ce, "Na'am." "A bakan leda ne?" Ya ce, "E." "Naira 11,000?" "E." "Yan kaza kaza?" Ya ce, "E." "Har ma da kaza a cikin ledan?" Ya ce, "E, haka ne, haka ne." Sai ya ce, "To ban tsinta ba." Zai ce, "A ka tsinta." Shi ya bayani komai aka ce, sai ce, "To ban tsinta ba." Ya ce, "A no, wannan bayanin ka tsinta." To ba a haka. A ka'ida shi ne sai ka yi bayanin, na yi tsintuwan wani abu muhimmi da yawanci akan sa shi a waya ana yawo da shi, ana sa shi a aljihu ana yawo da shi, ko kuma in mota ce ko wani abu aka samu wani, sai a ce an samu wani abin hawa mai muhimmanci, in akwai wanda nasa ya salwanta ya zo ya bayani. To haka ake cikiya ɗin, kamar duk wata a yi sau ɗaya ko biyu ko uku. Amma haka kuma abin da wani ya sata ya yar, don ana irin wannan, barayi su yi sata za su gudu ya gagara su yar, shi ma haka ake. Ko kuma abin da ka samu kai ma ka kwata a hannun wanda ƙarfi, baka san ina mai shi yake ba, duka za a ajiye shekara guda. In an yi cikiya kamar shi na tsintuwa din, bayan shekara ba a sami mai shi ba, ya halatta a yi aiki da abin. Bayan one year ana iya aiki da shi. In mai shi ya bayyana, sai a miyar masa. In bai bayyana ba, ana iya ci gaba da aiki da shi. Shekul Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce in abu mara daraja ne, ba sai an yi wannan bata lokaci ana cikiya ba, kamar yadda ya faɗa cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 10, namba na 369. Ya ce idan abun ba mai matuƙar muhimmanci ba ne, ba mai muhimmi ba, ana yaki da shi, kamar ka tsinci dibino ƙwaya ɗaya ko lemo ƙwaya ɗaya ko ɗan biskit haka, ko kuma irin asuwaki a cikin ledansa irin ɗan Saudin nan, ka zo ka tsinci ƙwaya ɗaya, ko kuma ₦10 ko ₦20 misali. Kaga abubuwa ne da ba su da wani kima mai girma. Ko a wurin talaka ya san ₦10 a yanzu, tun da dai ba za ta kosar da mutum ba, ai ba ta da kima. To wannan daga an tsinta ana iya aiki da su, don ya dogara da hadisi na Abu Dawud rahimahullah da yake hadisi ne hasan, cewa abin da yake bai da kima an yi sauƙi a kai, ana iya aiki da shi. Wallahu ta'ala a'alam. Don haka kai hali naka bai halatta ban abu ne mai kima. Ai mun ga yan agaji Da 'yan keken NAPEP da suke tsintuwa su yi cikiya, dalilin wannan sai Allah ya kawo musu alherin da ya fi abin da ma suka yi cikiya. Wannan kuma shine hakikanin wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ƙarshen aya ta 2 da farkon aya ta 3 a cikin Suratul Talaq. Kaga in kai takawa, to Allah zai baka mafita, sunnar Allah ne. Idan tsoron Allah da biyayya ga Allah ya sa ka tsinci wannan sai kai cike me shi, to sunna ce ta Allah, a gaggawa ko da jinkiri sai ya kawo maka alherin da ya fi wannan dalilin wannan abin da ka yi. Za ka kada ka riƙe ka yi cikiya, wannan tsoron Allah ɗin da ya sa kai, Allah zai baka mafita kai kuma na abun da ya dame ka, don babin su daban. Wannan tsuntuwa ne, wajibi ne ka yi cikiya. Wallahu ta'ala a'lam.